Email address? Ta ya zan tura saƙo a email address? Ta ya zan tura wa mutane da yawa saƙo a cikin email address? A wannan bidiyon za ka san komai da komai. Dan uwa, barka da shigowa wannan tasha ta Bin Adam Tech. A wannan bidiyon na zo mana da wani abu wanda zai matuƙar taimaka mana. Za ka ga misali ko wani abu ake, za a dinga cewa ba ni da email ko ba ka da email, sai ka tunani wai menene email ɗin? To menene email address? Email address wani kafa ne da Google suka buɗe domin ka tura sako daga wannan zuwa wannan, ko daga personal account ɗinka zuwa personal account na wani, ko daga wannan kamfanin a tura sako zuwa wannan kamfanin. Email address ya ƙunshi abubuwa da yawa wanda ake amfani da su. Za ka iya tura document, misali ka yi rubutun document, misali za ka iya tura mutum ta cikin email address. Kana da bidiyo, za ka iya tura masa ta email address. Email address yana da storage babba wanda zai ɗau duk wani abu da ka san ana turawa ta online. So ya danganta da ƙarfin network ɗinka, ya danganta kuma da abin da za ka tura. So email address ana tura komai da shi. Kasancewar komai yanzu zaka ji an ce sai kana da email address, sai kai ta tunanin email address ɗin nan to ya zama dole ne. So gaskiya akwai abubuwan da ya zama dole sai ka mallaki email address a duk wani abu da ka san ana yi online. So kasancewar mutane za su iya sa email ɗinsu, yanda idan misali ana so za a turo maka sako akan wannan abin da ka cike, so direct ta wannan email ɗin naka za a sanar maka cewa wannan abu da ka cike kaza kaza ka samu ko kuma ka rasa, duka a cikin dai wannan email address ɗin. So dan uwa, ya kamata ka mallaki email address. Idan kana son ka mallaki email address kuma baka sanya za a yi ka buɗe ba, idan kuma kana so za ka buɗe wa wasu email address, nan ma duka a cikin wannan tasha mun wallafa bidiyon da za ka je ka buɗe email address, ko da na personal account ne naka na kanka ko kuma na kamfani misali. Saboda email ɗin ma guda biyu ne ake buɗe shi. Akwai na personal account ɗinka, misali personal kamar nawa dai haka misali, akwai kuma na misali ina da kamfani na Bin Adam Tech, misali zan buɗe mana email na wannan kamfanin. Ko da duk wani abu da ya shafi wannan kamfanin za a turo mana sako ko mun cike wani abu, duka ta cikin wannan email ɗin za a gani. So amma dan uwa, idan baka da kamfani, kai kuma zaka iya buɗe naka na kanka. Misali ana so za a cike wani kamar link na ɗan sanda, immigration da dai sauran duk wani abu da ake cikewa online, so sai kana da email address. Kafin mu ci gaba, dan uwa, ka danna mana alamar subscribing idan baka danna ba, ka danna like idan wannan bidiyon ya burge ka, zaka iya tura yan uwa da abokan arziki. Dan uwa, kar ka manta, abin da ka sani wani bai sani ba. So kai sharing zuwa yan uwanka da abokan arziki, wanda bai iya ba zai iya budewa da kansa, ba wani abu ne mai wahala ba.
So hanyoyin da yadda za ka bi ka buɗe email address hanyoyi ne ba sa wuce guda biyu zuwa uku, ya dai danganta, amma hanyoyi guda biyu ne. Misali za ka iya amfani da browser, kowace irin browser ce, kai searching misali link ɗinsu na email address, ko kuma ka yi amfani da email address da yake kan wayarka misali, shi ma idan ka shiga akwai inda za ka yi create new account. So amma mu yanzu za mu yi amfani da Chrome browser ne, ko a kwamfuta ko a waya za ka iya buɗe Chrome browser ka, sai ka je inda aka yi search, sai ka yi searching kamar misali Gmail login ko kuma Gmail sign up. So za ka yi clicking akan Gmail sign up. Da ka yi clicking a kai zai buɗo maka waɗannan guraren. So gashi za mu yi zooming, za ka gani. So za ka nemi inda aka sa create a Gmail account, za ka gan shi ne na farko. Ba sign in za ka shiga ba, kasancewa baka da account a cikin Google. So kai tsaye za ka nemi inda aka sa create a Gmail account. So da ka yi creating Gmail account zai kawo ka wannan fuskar, ita ce inda za ka ga wani jan abu kamar gashi nan misali. So za ka yi clicking a kai, da ka yi clicking shine zai kai ka nan wajen. So yana buɗe maka nan, misali ko login ka zo yi ko sign up, duk zai kawo ka nan. So za ka yi danna create new account. A farko dama na faɗa muku cewa akwai misali business account, akwai kuma personal account. So za mu yi selecting personal account ne. So namu ne wannan, ba wai na kasuwancin mu ba. So shi yasa za ka ga ya nuno maka inda za ka sa misali sunanka na farko da kuma sunanka na biyu. Ko da kasancewa sunanka na biyu is optional ne, sai ka ga dama za ka iya sa shi. So mu bari mu sa suna na biyu. Da zarar ka gama da nan wajen zai nuna maka inda za ka saka date of birth ɗinka. Waɗannan kuma ya kamata a ce ka samu guri ma ka rubuta su, kasance ko da ka ɓatar da account ɗinka za ka iya samo su ta hanyar wannan date of birth ɗin naka. So da zarar ka gama, akwai ƙasa za ka selecting gender. So shine za ka selecting in mace ne ka, in namiji ne ma za ka saka. So.
So nan wajen ma yana da matuƙar muhimmanci. Misali shine za ka yi choosing username ɗinka, wane wane@gmail.com ko wayewa@gmail.com. So mu za mu selecting na farko, kai ma sai ka zaɓi wanda ka ga ya maka, sai ka yi selecting a kai, kai clicking. Kamar yadda kuke gani akan screen, mun yi recommending password ɗin da ya kamata a ce ka yi amfani da shi a matsayin kowane password da ake amfani da shi.
What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it.
Da zarar ka gama sa password ɗinka, sai ka yi, za ka ga button ɗin next, so sai ka yi clicking a kai. Da ka yi clicking, zai kawo ka nan wajen inda za ka sa maybe phone number ka. So ya kamata ka sa phone number ka, kasance ko da account ɗinka ya ɓata, za ka iya recovery ta wannan phone number ɗin. So ne yana da matuƙar muhimmanci a ce ka yi amfani da wannan wajen. So bayan nan, idan ba za ka yi ba, za ka iya sa skip, daga can ƙasa za ka gan shi, ko kuma ka yi "Yes, I am". So za ka yi clicking a kai "Yes, I am", sai ka yi clicking a kai kamar haka. So da ka yi clicking, zai kawo ka nan wajen, za ka ga "Review your account". So shine wannan, za ka ga sunan da yake kai da kuma email ɗin. Za ka yi clicking akan "Yes, I am". So sai ka ga nan wajen duka bayanan su ne na privacy and policy ɗin su. Sai ka yi agree, dole ne sai ka yi agree ɗin a kai. So za ka yi agree, sai ka wuce. So network ne ke dan bamu matsala, so amma yana gamawa za ku ga inda zai kai mu cikin email ɗinmu, misali da muka yi creating kenan. So wannan network ne ke bamu matsala. So zai buɗe maka nan wajen, fuska ce misali ta Google, za a yi verifying ɗin account ɗinmu. Yes, za ka ga daga ƙasa can ƙarshe shine wannan account ɗin muka buɗe yanzu yanzu. So ka danna mana alamar liking.